Shekara 40 wasa ce, amma fitina bata fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito. Nan ce kujera ta fito fi, kar ku manta. Duk abin zama PA muke tare da shi.
Shi tarbiyyar da ya samu Injiniya Abba Kabir Yusuf, bin na gaba bin Allah.
Ko masu ce Gawuna ya tsaya da kafarsa, amma ka duba duk mukamai masu numfashi baya rabar inda ahalin Dr. Nasiru Iso Gawuna suke ma.
Ku zo mu kalli batutuwan siyasan nan tare. Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin rayuwarsu na ƙashin kansu, kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai za a yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan toninka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama matsayin na jirka ta huɗu da tallafefen na da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah ya sai ta hara mu kan furta gaskiya ko mai da acinta ko da ko a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala tsarin linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Har yanzu dai ya iya cewa ba rabu da bukar ba wai an haifi Habu. Akan batun duhun dukununu da yankin arewacin ƙasar nan ya shiga bayan lalacewar layin wutar lantarki, yanzu haka dai ma a karo na biyu babban layin wutar lantarkin ya sake faɗuwa, lamarin da ya sake jefa sassan ƙasar cikin rashin wutar lantarki. Faduwar da yawa da ta auku da misalin ƙarfe 11 na safiyar wannan rana ita ce ta biyu cikin mako guda, sannan ta 10 a shekarar 2024. Binciken da aka ya gano cewar babu wuta a dukkanin tashoshin samar da wutar daga babban layin. Kawo yanzu dai kamfanin rarraba wutar lantarki TCN bai bayanin dalilin faduwar ta ba a baya-bayan nan. Faduwar babban layin wutar lantarki da yana neman zama wata matsala ta yau da kullum a ƙasa Najeriya, a wani abu da 'yan ƙasa da dama ke ɗora alhakinsa a kan gwamnatin Jagaban. Batun da ya fi ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano kuwa bai wuce yadda hirar awa 2 da gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf ya yi da ɗauki hankalin al'ummar jihar Kano ba a 'yan kwanakin nan. Gwamnan da a lokacin waccan hira ya nuna matuƙar damuwarsa kan wanda ya kira masu son a samu tashin hankali a siyasa tsakaninsa jagoran NNPP na ƙasa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ce waɗancan mutane sun daɗe suna fatan ganin ya yi wa mai gidan nasa butulci. Wannan dai shine karan farko tun da aka soma yaɗa jita-jitar cewar akwai rashin fahimtar juna tsakanin shugabannin biyu. Gwamnan yana mai nuna ɓacin ransa, inda ya ce Kwankwaso jagora ne da bai kamata ƙananan 'yan siyasa su dinga yi masa raini ba. Da ya juya kan batun ƙungiyar nan ta tsaya da kafar kada tuni madugun ɗarikar Kwankwasiyyar ya yi mata tofin alatsi ne. Gwamnan ya ce abin da ake nema a gare shi shine ya yi butulci, hakan kuma cin fuska ne a wajensa.
Abu kaman wasa, ƙaramin magana ta zama. Amma babban abin da zan tambaya su da suke wannan yamu idan suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a scale, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a scaling, to sai kai judgment, sai kai hukunci. A shekaru na 40 da shi mai girma sanata, 40, 40, ka gaya min a duk cikin 'yan siyasa na yanzu wanda suka shekara 40 suna tare. Duk 'yan siyasa nake gaya ma, ba wai shi kaɗai da ni a jihar Kano. Shekara 40 wasa ce, amma fitina bata fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito. Nan ce kujera ta fito fi, kar ku manta. Duk abin zama PA muke tare da shi. Mun yi aiki a Cala, wannan dam ɗin da nake faɗa ta ƙara shekara da shekaru. Mun yi aiki a ma'aikatar albarkacin ruwa shekara da shekaru. Ya yi ritaya, na yi ritaya, ya shiga siyasa, na shiga siyasa, da ya shiga ita na shiga. Ya zama gwamna, na zo na yi PA. Ya bar gwamna ya tafi guri kaza, na bi shi. Ya je kaza, na ji. Duk a waɗannan shekaru ba taɓa samun rigima ba. Yi wa kanku adalci. Sai yanzu da na zama gwamna, saɓani dai sai dai saɓanin harshe. Je ku tambaye shi, ko shekaran jiya na nana ta masa na ai na je wajensa shekaran jiya. Saɓani na harshe da haƙuri da mutum. Kuma ni ina mamaki, wai so ake in je in ci masa mutunci? In ma ya yi abin da ya yi, mutane suna ban mamaki. Kuna gani yanzu kun fara raina na canja ko saboda wannan tambayar. Ina magana from the bottom of my heart. Sanda yake mulkin ta bai ba. Yau Allah ne ya kawo ni kujera. Ba wanda ya ban kujerar gwamna.
Allah ne ya bani, kuma wa'adin da Allah ya yi shi zan yi. In Allah ya ce 2027 zan tafi, dabara ta ce ko dabara ku ce ko dabara wani ce ta kawo ni. In Allah ya ce zan ci gaba, zan ci gaba. Ma'ana shine in Allah ya yi Abba ne zai ci gaba 2027, al'umma ne za su zama sila, su za su yi judgment, su za su yanke hukunci ne musu alheri ko ne musu mugunta. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani kana fa ba a san mu da cin sabon abu. Allah ne ya bani, wani mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma a wannan shekarar da muka yi, a 30 din da kaza da suka ce ban ɗau wayarsa ba, a wata nawa ne? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu wannan, a ɗauko wani abu a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azum da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana. Kuma ni dai ban sani ba, amma dai a yanayin da na tashi ba ni da wani against mai girma, kuma duk ƙarerraki da ake yi akwai rigima, wallahi la'azumu ni dai a sani na babu. Kuma ina mamaki, ai sai mun gama ko za ku ga. Ina mamaki magana wai tsaya da kafa. Shi wannan tsaya da kafarka, ni a wajena cin fuska ta ni as gwamna Kano State. Cin fuska ne. Tsaya da kafarka yana da ma'ana da yawa. Sit down yana da ma'ana da yawa, amma babban ma'ana shine gwamna kai butulci, ita ce babban ma'ana. Shin me mai girma Kwankwaso ya tare? Ko me za ka ce ba dai kujerar nake ba? Duk abin da muke yi na cin gaban nan, na taimakawa al'umma, duk abin da muke yi, walau na samar da ababen walwala al'umma, jin daɗin al'umma, walau na kiwon lafiya, walau na ilimin da ake yanzu gashi nan jihohi duk sun koya, walau na noman da muka yi magana, walau na yanayin tsafta, walau na yanayin empowerment, sana'o'i da tallafawa mutane, walau na mu'amala, duk ban iya ba kenan. Duk abin da muke yi din ba a fitowa a yayata, amma ga wasu jihohi nan, ga wasu ƙasashe nan suna sha'awa. Misali, sai a ɗau abu ɗaya na fitina a ce wai tsaya da kafarka is the greatest insult da ake ma'ana kenan ba mu san me muke ba kenan a wajen su. Kuma yanzu magana da nake ƙara mamaki, shin Kwankwason nan duk masu waɗannan surutun sa'an su sanda yake cikin ƙarfin mulki suna ina? Ko shi dan jaridar yana ina da yake wannan kagen waya wasu? Ina so na amfani da wannan dama ni kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da kafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so al'umma su masa hukunci ba da yawuna. Kuma ni tarbiyyar da na taso da ita a gidanmu, a zuriyar ba mu taso da cin mutuncin al'umma ba, ba ma shugaba ba, al'umma. Shi yasa kuke cewa wai Abba yana da tausayi, Abba yana kaza, is nature. Amma a matsayina na gwamna ba zan ba da room.
Excellency Abba Kabir Yusuf kenan. Da alama kuma batutuwan na gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf sun yi wa 'yan halaliyar jam'iyyar NPP daɗi, duba da yadda suke murna baki har kunne da suka ce dama hakan suke fatan ji daga bakin lamba ɗayan jihar nan. Abin da yawa wai da mutuwa ta je kasuwa ko kuwa mai shirin kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Fara da kalaman da ke bulla ta bakin Sani Idris ɗan kunkuru da ya ce sun yi zaton hakan dama daga bakin gwamnan.
Dama abin da nake da buƙata Abba ya faɗa kenan. Dama so ake a ce mutum bai raina na gaba ba, bai raina na baya ba, kuma bai raina abin da aka masa ba. Amma kullum al'ummar Kano wa'yansu suna su ringa nuna wa al'umma wasu jihohin kamar mu Kanawa duk abin da kai mana za mu zama butulawa. Wannan ba daidai ba ne ba. Idan wancan mutane sun yi wannan abun, ai kalar zaren kalar yadin.
Amma wai me yasa kuke ɗora wannan alhakin al'amari akan abokan burmin ku na siyasa? Wani zai ga kamar siyasa ce kawai kuke sawa a ciki.
Ai mun san su waye, mun san makiya Kano ne, mun san makiya talakan jihar Kano ne, mun san ba masu son ci gaban jihar Kano ba ne ba. Duk wanda ya ce wai Abba ya tsaya da kafarsa, lokacin da Abba suke tare da Kwankwaso me yasa baka je ka taimaki Abban ba? Sai da Abba ya zama gwamna zaka zo ka ringa mana wai Abba tsaya da kafa. A'a, kamata i Su koma su ce Gawuna ya tsaya da kafarsa, ba dan wancan mutumin aka yi Gawuna da mai girma Murtala Garo ba. Amma ka duba duk mukamai masu numfashi baya rabar inda ahalin Dr. Nasiru Iso Gawuna suke ma da inda za ma tunanin cewar ana ƙaunar Gawunan. To tun da wuri kai ya kamata ka tsaya da kafarka, domin yan fin ma an ba su mukaman da ya fi naka daraja. Mu shi yasa ma muka kalli cewar ai ƙwarai mu bar harkar nan, domin layinsa an tabar da shi, mu kuma dan shi muka taho, kuma Allah ya nuna cewa Gawuna ne Abba, mu kuma Abban muna tare da shi.
Sani Idris ɗan kunkuru na jami'ar NPP mai mulkin jihar Kano. Duka dai kan wancan hira da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi, hadima a gidan Jarman Tarauni Hajiya Jamila Aliyu Tarauni ta bakunce mu tana cewa ko shakka babu hirar gwamnan ta kwanta musu da hankali.
Hiran da gwamna ya jiya ya kwantar mana da hankali. Ina ta addu'a ji mai gwamna zai faɗa game da wannan abubuwan da ke kan faruwa, saboda wasu da suke magana gani suke kamar it's like shi gwamna ne yake sa su ma ya ba su gusto ɗin yin wannan maganganun. Amma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya yi ikonsa jiya, sai gashi nan gwamna ya fito ya magana ba da yawunsa ba, kuma ya ba mutanen Kano dama, ya ce duk wanda ya faɗa mutanen Kano su ɗauki hukunci a kansa. Mun gode wa Allah da jin wannan magana, saboda so suke dama su kawo mana function. Duk wanda yake so ya taimaka wa Abba zai taimaka mishi ne ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na mutanen Kano, ba wai su kawo dambaruwa tsakanin shi da ubangidansa ba. Shekara 40 ba wasa ba fa. When he was a PA, kamar da ya faɗa, ba wanda ya taba ce mishi "Abba, tsaya da kafanka." Dukka duk wannan relationship da aka yi na wannan shekarun, ba wanda ya taba gaya mai "Abba, tsaya da kafanka", sai da yanzu da ya zama gwamna ake ta cewa wai "Abba, tsaya da kafanka."
Ku dai idan na fuskance ku, waɗannan kalamai na gwamna kamar ya kashe bakin tsanyar masu tsitsi kenan akan wannan abu.
Wallahi ya kashe bakin tsanya, kuma mun gode wa Ubangiji, saboda kamar da na faɗa, we been fighting a blind fight. Ba mu san me muke kan faɗa. Mu dai abin yana mana zafi saboda ba ma so mu ga wani abin da zai kawo saɓani tsakanin jagora da yaronsa, because it's a son team, not even a political son, as in kaman biological son yake mishi. Kuma duk wanda yake so ya ga ya taimaka wa Abba, yayi addu'a ne Ubangijin Allah ya ba wa Abba ikon sauke nauyin da Allah ya dora mai a kansa.
Hajiya Jamila Aliyu Tarauni, hadima a gidan Jarman Tarauni. Gusawar take da wuya sai ga Honorable Yusuf Suleiman Bosho, duka ne daga tsakar gidan jami'ar NPP, ya bullo yana raɗawa da bansu Jamilar Makuba da cewar furta kalaman gwamnan ya hana maƙiya bacci.
Gaskiya ta bayyana. Abin da muke ta gaya al'umma, wayannan ƙungiya ƙungiya ce ta kama guri zauna, ƙungiya ce ta marasa manufa, ƙungiya ce ta wayanda ba sa kishin jihar Kano. Jiya mai girma gwamnan jihar Kano, abubuwan da ka faɗa, masoyanka kwana suke suna farin ciki, suna bacci har da munshari. Makiya kuwa jiya ba su iya bacci ba. Dama mu ba ma so ku iya bacci a siyasa, domin ta tabbata ba ka ƙaunar jihar Kano, ba ka ƙaunar mai girma gwamnan jihar Kano. Jiya mai girma gwamnan jihar Kano ka faɗi, ka fito ka gaya duniya gaskiya tsakaninka da jagora, a kyakkyawar halaka ce tsakaninka da jagora, kana ɗauka yaro ne mai gida. Kuma mun gode wa Allah da ka gaya duniya cewa Allah shi ya baka mulki, Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne silar zama gwamnatinka. Kuma mun daɗe muna gaya duniya cewa gidanku gidan malanta ne, gidanku gidan sarakai ne, gidanku gidan dattaku ne. Na yi imani mai girma gwamna ba za ka ci amanar jagora ba, yanda aka ɗauko haka za a ajiye. Da yardar Allah sai ka yi shekara 8 kana mulki a jihar Kano.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho. A farkon wannan mako ne dai wasu 'yan majalisun wakilai suka nesanta kansu da tafiyar Kwankwasiya bisa wasu zarge-zarge na raɗin kansu. 'Yan majalisun tare da sun haɗa da Ali Sani Madakin Gini da kuma Kabiru Alasararim, wanda suka sanar da ficewarsu daga tsarin Kwankwasiya, amma sun ce suna nan cikin jami'ar NPP daramdam. Batutuwan da suka sha jagwalgwalo daga bakunan 'yan siyasa a farkon makon nan. Wani tudu wani gangare kuma sai ga 'yan wasu ɗin Kwankwasiyar sun fito suna mai da martani da cewar sun karɓi goron gayyatar.
Muna gode wa Allah da Allah ya bayyana mana, musamman a ƙaramar hukuma ta Dala, ya bayyana mana yan fijo wa'anda ba za su je ko ina ba. Mai girma gwamna, Allah ya so ma nuna maka wa'anda za ka gane, ba wa'anda za ka ɗauka kai aiki da su ba, kuma Allah ya bayyana maka abokanan aiki. Wannan shawara nake so in bawa gaba ɗaya shugabanci na ƙaramar hukumar Dala, wato Galadiman Gado da Masu Alhaji Ɗayabu Mai Turare, cewar a tsaya a yi kwandishin na duba structure ta 'yan jam'iyya. Wannan shine zai ba da ƙarfin gwiwa Kwankwasiyya ta ci gaba da motsawa da dafawa kamar yadda take a yanzu, saboda Allah ya kawo mana gaɓoɓi wanda suke nuna cewar dukkanin ɓata gari na cikin wannan jam'iyya sun tafi.
Me yake faruwa a ƙaramar hukumar ta?
To ai abu ne buɗaɗɗe wanda kowa ya riga ya san shi. Mutane ga su nan wanda suke ba su dace ba daman da jam'iyyar sun tafi. To muna gode wa Allah. Dan haka ni yanzu kiran da nake yi ga Madugu uban tafiya, ya goda Allah. Allah ne ya ɗaga ka, ya ɗaga likkafar ka, ake maka hassada. Wannan gabar ta shi Almadaki da ya sauri ya karya kansa a siyasa, domin wannan yana nuni da cewar ya riga ya karya karamar hukumar Dala, shi da takara ta tarayya ko sanatan da yake yunƙurin.
In dai muna nan mu 'yan Dala har abada, saboda mu ne za mu ba da shaida mu 'yan ƙaramar hukumar Dala.
Ahmad Shawus daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Da wannan ɗan mu tsari ta kan wannan batu in hali yayi mai masa komayya. Mu leƙa siyasar jihar Jigawa da Alhaji Karamu Jahun, ɗan takarar shugabancin jami'ar APC a jihar, ya shigo yana cewar su a Jigawa dukkanin shirye-shirye sun kammala na karɓo su jigajigai a cikin jam'iyyar ta APC a jihar.
Wannan ƙura da ta turnike a Jigawa ta tada hazo, kowa ya ji a jikinsa, an yi hayaniya, abu ya kai ya kawo, to abu ya zo ya zama mai gaskiya zai yi gaskiyarsa. Mai girma gwamna, har ka samu baƙi manya-manyan 'yan siyasar Jigawa gundun-gundun a wasu jam'iyyu. Tun ma ban shigo ba gashi nan mun samu layi, za mu zo mu karɓe su, za su dawo su taya ma aiki domin sun ga rashin gaskiya ba zai ɗore ba. Kuma mu mutane ne ingantattu, saboda haka muke neman ingantattun da za mu zo mu haɗu mu ƙarfi da ƙarfe mu yi aiki gaba ɗaya, mu tabbatar da cewar mai girma 2027 kafin ƙarfe 12 ma ya gama cinye zaɓensa.
Ku bari ku ga shirye-shiryen waɗancan da kuke kiran cewa za ku karɓa mana, ku ga tabbas cewa za su dawo jam'iyyar taku.
Ai cikakkun mutane ne, ba rabi rabi ba ne. In suka ce kaza za a yi to kaza za a yi. Cikakkun mutane ne, kuma mutane ne aƙilai, masu daraja, masu mutunci, masu kima, masu san al'umma. Mai girma gwamna, mu ne ma godiya kuma muna fatan alkhairi. Mai girma gwamna, wannan yaran naka masu kare mutuncin gwamnatin ka, masu kare darajar ka, masu kare musamman ma yaran nan Bamboy, matashi ne na matasa, yadda yake taiwa mutane da na ƙirji, duk wanda ya ji kaza kaza zai je ya jawo mutane ya lallahe su, ya gaya musu kaza za mu kaza za mu, kuma an wuce gurin. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi.
Amma jami'un adawa a jihar Jigawa fa suna zargin cewa gwamnan naku har yanzu bai mai da hankali akan wasu ayyuka da su taɓa rayuwar al'ummar wannan.
Ai mai girma gwamna shekara 2 nan tasa da bai ma ta gama cika ba, ta fi shekara takwas takwas ɗin guda biyu da suka tafi masu wayo, masu son ƴaƴayensu, kuma daga ƙarshe tusa ba ta hura wuta. Duk mutumin da ya fara munafurci daga ƙarshe a munafurci zai ƙare, kuma in Allah ya yarda an daina cin ribar siyasa sai dai ai ta ƙirga faɗuwa. Mai girma gwamna, shugabannin ƙananan hukumomin ka 27 masu albarka, shugabannin ƙananan hukumomin ka da sababbin da za ka kawo mana nan gaba da za su taya mu aiki. Mai girma gwamna, mu ne maka godiya, muna fatan alkhairi, muna kira gare ka manya-manyan SA ɗinka irin su Lawan Garba Bule, irin su Usman Haladu Kanya, su Abdulrahman Alkasim, manyan SA ɗinka irin su Kali Ibrahim. Mai girma gwamna, muna godiya. Waɗannan mutane ne masu amana, masu gaskiya, masu kima, masu daraja.
Alhaji Karamu Jahun daga tsakar gidan jam'iyyar APC daga jihar Jigawa. In kuwa muka dawo siyasar jihar Kano, muka kuma koma kan wancan batu da yanzu haka kaso sake ci. Mu fara ɗaukan kalaman mace mai kamar maza kwari ne kawai babu. Hajiya Kyautar Rodi Dan Agundi, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin rediyo, da take cewa yan wancan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka sun ji kunya, su kuwa sun san cewa gwamnan nasu dan halak ne.
Daman na gaya muku, mai girma lu'ulu'un gwamna daga gidan da ya fito gidan manya ne, gidan karamci ne, gidan dattijai ne, kuma an ce kowanne tsuntsu kukan gidansu yake. Shi tarbiyyar da ya samu Injiniya Abba Kabir Yusuf bin na gaba bin Allah, kuma da shi da mai gidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi sai ta Allah. Kuma abin da kai Ramadanan gwamna jiya, al'ummar jihar Kano ka burge su, kuma daman al'ummar jihar Kano suka ce kai waliyin gwamna ne, kai kuma ba butuli ba ne, kai kuma mai rama halacci da halacci ne. Sannan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu ka samu ɗa na halak, daman ɗanka ne kuma ɗa na halak a siyasa, wallahi ba zai taɓa maka butulci ba. To yanzu gashi kun ji kunya 'yan Abba Tsaya da Kafarka. Daga yau na ƙara jin wani wanda ya zo ya ce Abba Tsaya da Kafar, daga ran da Allah ya rantsar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, halattaccen gwamnan jihar Kano, waliyin gwamnan jihar Kano, daga ranar nan Abba ya tsaya da digadigansa. Kuma Abba in dai so kuke ku ga sun yi baran-baran da shi da Madugu, da yadda Allah yanda kuke ta baran-baran a can, haka Allah zai ta daƙile ku a jihar Kano. Marasa kishin jihar Kano so suke su ɗauke hankalin waliyin gwamna ya daina aikace-aikace, to ya gano ku. Yanzu ma yau da izinin Allah zai zo ya buɗe asibitin nan na Bammali Nuhu. Abba, idan ka gan shi, ina za ka aiki, ina ka fita aiki, ina ka tsaya? Damuwa al'ummar jihar Kano da 'ya'yan jihar Kano da talakan jihar Kano. Yanzu jiya ma haka ya tattake har zuwa Abuja, ya je ya karɓo 'ya'yan nan da aka kama, ba su ji ba, ba su gani ba, wasu ma fa da ka aike Shafi'u aka riƙe 'ya'yan nan. Amma haka halattaccen gwamnan jihar Kano, waliyin gwamna wanda yake so ya ga ci gaban jihar Kano, ya je karɓo 'ya'yan nan ya kai su asibiti ake duba lafiyar su. 'Yan kitimurmuran nan su kansu sun fito, wani APC da ya fito ya burge ni, ya kada baki ya ce Abba, wannan abin da kai kayi halarci a jihar Kano wanda ba irin tasu gwamnatin ba. Tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, nan gani nan bari, Allah ya karya musu maƙiyansu na dama da hagu.
Hajiya Kyautar Rodi Dan Agundi, ɗaya daga cikin mata masu yafa jan mayafin Mana daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Da kalaman nata mu ɗauki wacce ke bulla ta bakin Rabiu Fasa Sauna, ɗan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, da ya shigo ruwan yana ci gaba da yabo ga gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf bisa ceton waɗancan yara, bai kuma gushe ba sai da yawan tsokaci kan waccan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka.
In gode wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma ɗansa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ga jajircewarsa na sakin yaran da aka kama mana daga jihar Kano, inda gwamna ya shigo kafa da kafa da su cikin jirgi, ya sauka kafa da kafa da su birnin jihar Kano. Mun yi sa'a gwamna, masha Allah, Allah Ubangiji ya raba shi da hajiya lafiya. Ba iya gwamnan Kano bane, gwamna ne na Arewa. Baka ji ba an ce yaran yan Arewa ne? Ai gaba ɗaya ne, Jigawa ne, Katsina, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi, gaba ɗaya gwamna mu da ya je mai albarka ya haɗe su, ya ce 'ya'yansa ne gaba ɗayansu. Don haka bai ware ba, shi gwamnan Arewa ne gaba ɗaya. Ina son in ja kunnen masu Abba Tsaya da Kafa kayan ƙungiyar gaba ɗayansu kan cewa su gane Injiniya Abba Kabir Yusuf mu muka zaɓe shi, kuma dashen Allah ne. Shi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Don haka muna tare da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya na ƙasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ai mu siyasa yanzu ma muka fara, biyayya yanzu muka fara da madugu da kuma gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma insha Allah burinsu ba zai cika ba in Allah ya yarda. Hanya ce billalliya. Ai madugu kowa ya sani mu ubanmu ne, Injiniya Abba Kabir Yusuf ubanmu ɗaya da shi, kowa ya sani a jihar Kano. Don haka da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babu yadda za ya kai mai layin da ba zai bulle ba, duk layin sa bullalle ne, kowa ya sani. A ba a nan baya ba aka yi abin muna gani, saboda kin da suke wa Injiniya Abba Kabir Yusuf duk suka ringa fita, suka ringa barin tsarin saboda madugu ya ce sai Abba. Sannan yanzu kuma su za su dawo su ce suna tare da Abba. Ina son in gaya musu sun riga sun makara, wannan tsarin mun riga mun yi nisa. Insha Allah muna nan mutuka raba tsakanin gwamna da jagora, insha Allah.
Rabiu Bamfasi, sarkin yaƙin Baban Ho daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Mu karkare da kalaman matsakaicin dattijo Alhaji Aminu Mai Fata da ya shigo yana wani karatun baya, har ma yake cewar shi jagoran spa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kainuwa ce da shan Allah.
Sako daga mai girma kakakin mai girma deputy gwamna, in Abba ya gama shekara 8, Allah zai sa ya dora dan masanin Kwankwasiya, shine Kwamar Aminu Abdulsalam. Duk wannan canja canja da wasu suke yi wanda ba san Kwankwasiya ba, Kwankwasiya gini ne na Allah, abu ne wanda aka ɗauko tun daga lokacin garkuwa da suka fara sa Rabiu Musa Kwankwaso a gaba, wannan yan uku da suka kafa PDP tsohuwa. Allah ya ji kan Abubakar Rimi, mun je mun yi taro da shi, mun yi zaɓe wanda Findar ya turo lokacin Umar Musa Yar'adua, aka yi taron nan Indo Stadium, aka turo Bayero na faɗa, former deputy speaker na Najeriya, ya zo. Yan garkuwar nan suka ce Kwankwaso ya kwashe mukamai gaba ɗaya, ya kawo Faruk ya zama shugaban jam'iyya. Aka zo ya ce to ai free and fair election, aka yi zaɓen nan a gaban wakilan national, aka yi Kwankwaso wallahi duk kujerar da ya tsayar ɗaya bata misin ba, tun daga kan shugaban jam'iyya Faruk ya shine 2011 da ya dawo gwamnati, duk muka kwashe kujerar. Rimi ya tashi a nan, da yake shi ya iya siyasa ba ta bakin ciki yake ba, ya ce wallahi na yarda mai girma Rabiu Musa Kwankwaso kai kake da mutane yanzu kafi mu, lokacin ka ne. Da kansa wajen ƙarfe 3 dare ya tashi a gaban Bayero na faɗa da Findar da aka turo kwamitin riko, ya kama Rabiu Musa Kwankwaso ya masa mubaya. Amma har yanzu wa'annan mutane wai har yanzu ba su yarda da abin da Allah ya wa Rabiu Musa Kwankwaso ba. Lokaci ne na yi mamaki Ali ɗan kinse na Dala, mutumin da muka zo ana dawo dawo baka shiga dawo dawo ba, an zo dab da za a karɓi tuta ta 2011 aka kawo ka ofishin Barista Faruk ya. Ni in lokacin ina tare da Faruk ya, ina mafi ga Alin Bukar Mako da suka kaka suka ce da Allah ka ji takara a ACN baka ci ba, ka ƙara yi a ACN lokacin Atiku baka ci ba, ta ukun nan suka kai suka durfani a gaban Rabiu Musa Kwankwaso kan cewar a bayi takara. Ya zo ya takarar nan da aka ci, aka zo aka bashi zaɓen nan ya tafi. Wai yau shi yake cewa Rabiu Musa Kwankwaso bai taimake shi ba, wanda wallahi ni ina cikin kansil na wannan lokacin na jam'iyyar, tunda ina tare da shugaban jam'iyya ina masa fiye, na san duk abubuwan da ya faru. Ba shine dan takarar mu na Kwankwasiya ba, amma ya zo daga gidan Rimi aka zo aka yi masa alfarma, amma cewa yake Rabiu Musa Kwankwaso bai taimake shi ba. To wannan muna kira da duk dan Kwankwasiya ya tsaya ya yi Rabiu Musa Kwankwaso biyayya kamar yadda Abba Kabiru Yusuf ya faɗa.
Aminu Mai Fata daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu kuwa nan zami ban kwana da kuta cikin wannan shiri na Iya Ruwa Fidda Kai, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano gargashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafiu Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, har ma da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwana Idris Malikawa Garu, Aminu Umar Hotoro yana jagoranci gabatarwa a wannan lokaci, ke fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa na baukwalo.
Komai ke buƙata kai.
Na ji daɗi shine gari tafiya da gwani mai daɗi. Idan zaka zaɓa, ka zaɓi ƙwararre kuma nagartacce mai kishin jama'a, Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda tun daga ranar da ya zama gwamna yake barko ayyukan ci gaban Kano da Kanawa. Tura ɗalibai 'yan asalin jihar Kanan karatu ƙasashen ƙetare tare da bunƙasa harkokin koyo da koyarwa tun daga tushe ta hannun jajirtaccen kwamishinan ilimi na gwamnatinsa, Honorable Umar Haruna Doguwa. Samar da kujerun zama da littattafai ga ɗaliban firamare da sakandare baya ga gwangwaje su da uniform. Kazalika ɓangaren lafiya, kwamishina Honorable Dr. Labaran Yusuf ya tabbatar da gwamna ya tashi ko madarsa ta hanyar gyara da tsaftace asibitocin Kano, fitilun kan titi samfurin sola haske fafal a ko'ina a loko da saƙo, ginin katafaren tagwayen gadoji a ƙofar ɗan Agundi da shataletalen Tal'udu. Bisa waɗannan da sauran aikace-aikacen raya ƙasa da kake shimfiɗawa a birni da karkara, dandazon jama'a ke yi maka addu'a da fatan alkhairi, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka ci gaba da shimfiɗawa Kanawa waɗannan ayyuka na raya ƙasa da ci gaban al'umma. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba mai faɗa da cikawa Media Forum, Alhaji Aminu Jalli Dawakin Tofa.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
Daraja dai daraja gaba sarki.
Godiya ta tabbata ga sarki Allah mai bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. A ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya tabbatar da ambasada Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NNPP ta Madugu, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Godiya, jinjina da bangajiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, maza da mata, da suka fito suka yi ruwan ƙuri'u ga Yusuf Imam Ogan Boye ya zama zaɓaɓɓe halastaccen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Godiya da bangajiya ga jami'an hukumar Hizba da Karota da 'yan bijilanti da sauran ƙungiyoyin tsaro da suka tsaya suka tabbatar an yi zaɓe lafiya an gama lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Nasarawa sabuwa a hannun ambasada Yusuf Ogan Boye, domin ya zo da ƙuduri da aniyar tabbatar da ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma a lungu da saƙo na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa, jin ƙai da tallafawa al'umma. Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jan hali jan aiki, ya madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu al'ummar Nasarawa za san sun zaɓi shugaban ƙaramar hukuma mai kishin su da son ciyar da su gaba. Wannan saƙon godiya ne da bangajiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Oga karya kafafun arna.
Ogan ɓoye. Abba gida gida Abba ne.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zaki.